Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, gaskiya ɗaya ce, kuma an ce bayan ita sai ɓata, sannan kuma an ce gaskiya ɗaci gare ta. Allah Ubangiji ya ba mu ikon karɓar gaskiya a duk inda ta fito, amin. Gaskiya tana ci gaba da fitowa, inda ake ci gaba da samun wasu daga cikin malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala suna fitowa suna ci gaba da tabbatar da cewa lallai fa maganar da Professor Ibrahim Ahmad Makari ya yi akan halaccin mace ta yi ta ba da kanta bisa larura don ta samu abin da za ta ci, matuƙar babu wata hanya da ta rage a duniya, ta rage mata a duniya sai wannan, idan ba haka ba za ta iya rasa rayuwarta. Wannan magana ta yamutsa hazo. Insha Allahu za mu kawo muku babban malamin Wahabiyya, Salafiya, Izala wanda ya tabbatarwa da duniya cewa shi fa asalin ɗan Izala ne gaba da bayanta. Idan ana gadar Izala, to shi fa ya gaji Izala ne, inda ya fito ya nuna cewa lallai akwai wasu malamai waɗanda suke sa rigan malinta amma ba malamai ba ne ba. Idan aka zo musu da magana, ba sa tsayawa su yi bincike sosai akan maganar, sai su fito su ba da amsa kawai, sai su zo su ba da amsa da molanka, inda ya tabbatar da cewa wa'annan malaman suna ɗaya daga cikin wa'anda suka juya wa Profesa Ibrahim Ahmad Makari magana, inda ya tabbatar da cewa maganar da Professor Ibrahim Ahmad Makari tana kan hanya daidai ce, kawai dai an fito ne an lallauya masa magana, an juya masa magana ne don a ɓata shi a idon mutane, inda maganganun wannan malamin duk yake nuna haka. Daga bisani kuma malamin ya jinjina wa babban malamin izalan nan Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna a game da akan yacca a magana abin yana faruwa, ya bincikensa, ya fito ya tabbatar da duniya cewa lallai aiwa Profesa Ibrahim Ahmad Makari adalci, abinda ake jingina mai na cewa ya halatta zina ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Insha Allahu yanzu ba tare da bada lokaci ba za mu haɗa ku da wannan malami na wanda yake tsantsan ɗan Izala ne gabansa da bayansa, kamar yacce ya faɗa, a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu girma, jiya na yi magana akan maganan Makari, Malam Makari. Malam Makari ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ni kuma ɗan Izala ne, cikakken ɗan Izala. Babu wani ɗan Izala a duniya da zai nuna mini wani abu a cikin Izala. Ni Izala ne kabiran an kabirin, na gadi Izala, ɗan Izala ne. Amma ni bana izalanci, bana ta'assubanci. Magana ta gaskiya in ta wuto a bakin ɗan ɗarika zan karɓi maganar. Kuskure in ya wuto a bakin ɗan Izala zan aje mishi kayan shi, komin iliminsa, kuma daina nake girmama shi, ko wane ne shi, ko Ibn al-Qayyim ne, ko Malik ne, ko Shafi'i ne, in dai magana ta wuto wanda ta ci karo da addini zan aje mai kayan shi. Makari yayi magana ta ilimi, amma ƴan uwanmu ƴan Izala wasu daga cikin mu sun kasa fahimtarsa, wasu kuma wallahi malamai ne da rigan malinta amma ba malamai ba ne, ba su da wani sani akan abin da ya shafi maqasidu shari'a ko usulul fiqh ko kuma alqawaidul fiqhiyya ko fiqhun ma gaba ɗaya, amma suna sake da rigan malinta. In an kawo musu magana, maimakon su je su yi bincike akan matsalar, ko da ba su santa ba, su yi bincike su santa, san aqwalul ulama a cikin matsalar. Kawai kana bisa munbari amma tambaya sai ka ce ƙarya ne, Dajjal ne. To wannan shine kuskure da muke fadawa a ciki. Ya kamata mu gyara, mu kasance masu adalci. A nan zan tsaya in jinjina wa Malam Ibrahim Kaduna. Malam Ibrahim Kaduna, inda a ce duk malamin Izala irin salonka suke bi, da an zauna lafiya. Kana karɓan gaskiya in ta bayyana, kuma kana adalci wurin magana. Na saurari bayani da kai akan maganan Makari, kuma na ji daɗin wannan. Asadul Islam, Allah ya saka maka da alkhairi. Na ji maganarka kuma na ji daɗin wannan. Wasu malaman magana aka kawo musu a dunkule suka ba da fatawa, suka buge magana, ba su je sun yi nazari ba. Wasu kuma karambani ne, harka ce ta ilimi jama'a, harka ce ta ilimi. Wani ma ya ce a kawo aya da hadisi. Haba, baka karanta Alqur'ani ne? Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri. A ƙarshe sai ce faman turra ghaira bagin wala adin. Ad-darura Mutanenmu da dama ba su san me larura ba, kuma ya za a yi ka san larura kai da ba kai karatun addini ba, ba kai karatun fiqihu ba? Larura shi da kanshi Makari cewa yayi larura yake nufi, ya ce bai ce talauci ba. Kuma bari in gaya muku gaskiyar magana, wallahi duk mutumin da maganan Makari ta kai shi ya auka wa zina, to dan iska ne damun. Babu inda Makari ya halatta zina, babu inda ya ce kaje kai zina. Wani babi ne wanda su malamai in dai masu adalci ne, masu ilimi ne, sun san me Makari ke nufi. Wani ma ya ce ai maganar Makari yana iya kaiwa ya buɗe babin zina. Ƙarya ne, babin zina dama mutane sun buɗe makansu tun kayan a halarci Makari, mutane sun halatta makansu zina. Don haka duk wanda maganar Makari ta kai shi ya faɗa zina, to ɗan iska ne, kowane ne shi ɗan iska ne. Maganar Makari ba ta buɗe ƙofar zina. Kuma ina faɗin wannan ne saboda babin insafi, ba don wai ina goya mishi baya ba akan ɗariƙarsa, akan abubuwa wanda yake ni ban gamsu da su ba. Amma a wannan wurin na bashi uzuri, kuma harka ce ta ilimi. Dan Allah in kai ɗalibi ne, in baka taɓa jin wannan matsala ba, ka je ka ɗauki littafan fiqihu ko ka je ka tambayi malaman ka wanda suka san fiqihu, ka karanci littafan da maganganun malamai gaba ɗaya, wallahi za ka fahimci maganan Makari. Don haka jama'a, don Allah in za mu shigo cikin matsala, mu shigo ta ilimance, kada mu yi gaugawan yanke hukunci. Muna gaugawa kawai da kaji magana kawai sai ka shigo ka ce za ka ba da amsa. La aurata zaidu wa zaidun mustamilun ma hakaza ya zaidu turadu al-iblu walau anna ahla al-ilmi sanuhu sanahum ولو عظموه في النفوس لعظما ولكن أهانوه فهان ودنسوا محياه بالأطماع حتى تجهم. Dan Allah mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu je mu yi karatu. Karatun nan shekara 10 ka bashi ya ishe ka zo kai ma ka sa rawani. Shekara 10 ya isa ga malamai. Wallahi ina mamaki, gari kaman Kano, gari kaman Kaduna, gari kaman Bauchi da yake cike da manyan malamai, a ce wani abu zai fito bakin malami na ilimi, wani ya dira ya ba da amsa ba tare ya bincike ba. Wallahi za ku yi nadama. Kuma a ƙarshe, idan muna so mu ji daɗi, al'ummar mu ta ji daɗi, mabiyan mu su ji daɗi, harkan ɗariƙanci, harkan izalanci, harkan ta'assubanci mu aje, mu dawo doron Alƙur'ani da hadisi. Wallahi sai mu huta, mu hutar. Allah ka sa mu gane.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin malaman Izala kenan a yayin da ya fito ya nuna duniya cewa lallai fa maganar Professor Ibrahim Ahmad Makarin nan da fa yayi akan gaskiya yake, juya masa magana aka yi, shi isa mutane suka fahimci maganarsa bai bai. Amma magana ta gaskiya, Professor Ibrahim Ahmad Maqari ba ya yi wannan bayani ba ne ba don ya halatta wa mata yin zina ba da sauran maganganu da wannan malami ya yi, inda an ji yacce malamin nan ya bayyana cewa shi fa gaskiya ko daga ina ta fito wallahi fa zai ɗauke ta. Saboda haka magana ta gaskiya, Profesa Ibrahim Ahmad Maqari an juya masa magana ne. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ci gaba da bayyana gaskiya, Allah Ubangiji ya ci gaba da bayyana mana gaskiya kuma ya ba mu ikon ɗaukar ta a duk inda ta fito, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.